Kashi. Al'amarin fa zanga-zanga a jihar Kano fa, masu saurare, abin sai dai fa ɗora hannu a ka a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu saurare, yanzu muke samun rahotannin cewa wasu daga cikin matasan jihar Kano dai cewa an sa kafiyu na biyu a jihar Kano. Amma masu saurare sun ce tabbas su fa ko da a ce duka su ƙare, duka za su mutu, tabbas fa sai sun fito zanga-zanga domin neman 'yancin su a jihar Kano. Domin masu saurare sun bayyana cewa ma idan ma sun zauna a gida, to mene abin da za su ci? Masu saurare, tabbas dai jihar Kano dai, masu saurare, sai dai fa a taya mu da addu'o'i domin ganin Allah kawo mana zaman lafiya da kuma Allah kuma fatan Allah ya sa a wato dai a yi zanga-zangar lafiya a gama lafiya yau ɗin nan dai. Yau ɗin nan dai fa take rana dai ta uku a zanga-zangar da ake ta lumana a ƙasar Najeriya wadda ke Bola Ahmed Tinubu. Wato dai masu saurare, a halin yanzu su kuma jihar Lagos suna fafatawa. Masu saurare, bara mu garzaya da bara mu dangana da jihar Lagos daga bisani mun dawo zuwa labaran jihar Kano. Wato dai wanda to dai fa wannan dai fa zakakuran nan na matasan jihar Kano suka ce tabbas sai sun fito an fafata da su. Ta ƙarshe, masu saurare, a jihar nan ma kuma ta Zamfara, wasu daga cikin 'yan mata sun fito su ma sun yi zazzafar martani game da mulkin Bola Ahmed Tinubu da kuma dai al'ummomi da dama. Wasu daga cikin rahotanni sun bayyana cewa wasu daga cikin 'yan ƙasashen waje abin ya kai ya kawo sun fara tsumalo baki, yayin da su suke cewa tabbas fa ya ce fa a duba wannan al'amari na Najeriya, domin fa Najeriya ƙasa ce na wanda fa kowa yake sa ran cewa zuwa nan gaba ma za ta iya kawo ci gaban da wato a duniya ba a taɓa tunani, domin fa yadda Allah ya ba wa Najeriya arziki na fitar hankali. Wasu rahotanni sun bayyana cewa tsohon shugaban ƙasa mai murabus Olusegun Obasanjo ya bayyana cewa tabbas a Najeriya ana da arzikin da tabbas ko da za a ce mutum baya aikin gwamnati, tabbas ba ya ci a ce yana da albashi. Amma sai gashi masu saurare, su kansu masu aikin gwamnatin ma albashin nasu yayi kaɗan, yayin da wato masu saurare suke neman ƙari. Yanzu kuma duka Najeriya ma ta koma kawai fa a fito a fafata komai ta fanjam fanjam. Ta ƙarshe, ba dai mu dawo al'amuran jihar Kano. Jihar Kano ta Dabo tumbin giwa, yaro yaro ko da muka zo an fika. Jihar Kano ba gurin zaman yara ba, jihar Kano birnin Dabo birni. Masu saurare, matasan jihar Kano sun fito sun ƙirarin cewa ba ko da za a yi ko da fa za a mutu, za su fito za su fafata da 'yan sanda da kuma da sojoji. Su tabbas sai sun fito sun yi zanga-zanga don masu saurare a san cewa fa duniya ya ake ciki. Masu saurare, tabbas masu saurare, a halin yanzu jihar Kano fa ta riga ta zama cibiyar wato dai kasuwanci da kuma dai cibiyar nan ta wato dai neman 'yanci ta Najeriya. Daga nan kuma sai muka za zuwa wannan jihar nan ita ma fa ta Kaduna da Abuja domin jin yadda abubuwa suke wakana su ma can ɗin. Masu saurare, za ku ji cewa bari mu fara da jihar nan ta Abuja, da bisani mun garzaya zuwa jihar nan ta wato dai fa Kaduna Zaria. Ƙarshe jihar nan ita ma fa ta Abuja, masu saurare, an bayyana cewa tabbas an ƙona babban ofishin nan da wanda ake taron 'yan majalisu, wato dai White House. Ita kuma wannan fa jihar nan dai ta wato dai fa wannan Kaduna Zaria, ita ma an ce an kashe mutane guda biyu a cikin zanga-zangar da aka yi ta lumana a can. Masu saurare, amma da kai zanga-zangar da ake yi fa babu wadda ta kai rabin ta jihar Kano a wurin fatsiya da tsiyoyi, domin nan ne fa aka yi wato dai fashe-fashe da ƙone-ƙone da kuma dai fa wato dai fa fallace-fallace. Masu saurare, da kan mu kawo ƙarshen labaran namu ne, sai mu tare da kwanan cikin labaran namu na anjima. Masu saurare, mu huta lafiya. Sannan sannan kuma min sun mamin sun ji kun da Allah mai kowa mai komai, mu huta lafiya. Allah ya ba mu ikon wucewa lafiya da kuma dai kawo mana sauyi a ƙasar mu ta Najeriya. Masu saurare, ku ci gaba da bibiyan mu domin kama wasu labaran, amma fa sai kun yi subscribe da wannan alamar ƙarar sanarwa.